Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 10 cikin watan Yuni, shekara 2022. Koya musu su guji haɗin kai da mugu. Koya musu su guji haɗin kai da mugu. Inda aka ba mu karatu yana daga Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 14 zuwa 16. Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 14 zuwa 16. Kada ku yi ƙarƙiya ta rashin bangaskiya, gama wace tarayya ce adalci da rashin adalci? Wane tarayya ne kuma haske yake da duhu? Kuma wace yarjejeniya ne tsakanin Almasihu da Beliyal? Ko kuwa wane alaƙa ne wanda ya gaskanta yake da shi da kafiri? Wace yarjejeniya ce haikalin Allah yake da shi da gumaka? Gama ku ne haikalin Allah rayayye, kamar yadda Allah ya ce, "Zan zauna a cikinku, in yi tafiya a tsakaninku, zan zama Almasihu, zan zama Allahnku, ku kuwa za ku zama mutanena. Don haka, ku fito daga cikinsu, ku ware, in ji Ubangiji, kada ku taɓa abu mara tsarki, kuma zan karɓe ku, kuma zan zama uba a gare ku, kuma za ku zama ‘ya'ya maza da mata, in ji Ubangiji mai runduna." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Karin Magana Sura 13 aya 20. Karin Magana Sura 13 aya 20. Mai tafiya da masu hikima za ya yi hikima, amma abokin wawaye zai hallaka. Karin Magana Sura 13 aya 20. Karin Magana Sura 13 aya 20. Mai tafiya da masu hikima zai yi hikima, amma abokin wawaye zai hallaka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Koya musu su guji haɗin kai da mugu ko mugaye. Koya musu su guji haɗin kai da mugu ko kuma da mugaye. Kaunataccen Ubangiji, ba kowane aboki ne ya kamata ku ƙyale yaranku su kasance tare da su ba. Idan muka dubi Korintiyawa ta fari Sura 15 aya 33, Korintiyawa ta fari Sura 15 aya 33 ya ce, "Kada a yaudare ku, mummunan maganganu suna lalata kyawawan halayya." Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine, komin kyau halin mutum, idan kullum ana tare da masu mugayen maganganu, to irin mummunan maganan nan sai kaga ya taɓa hankalin mutum, ya fara juyewa. Hausawa suka ce zama da maɗaukin kanwa yakan kawo farin kai. Kaunataccen Ubangiji, iyaye da yawa suna ƙyale ‘ya'yansu su yi abota da Yonadabawa. Me ake nufi da Yonadabawa? Akwai mai suna Yonadab, wanda yana da banzan hali. Idan muka karanta Samaila ta biyu Sura 13 aya 3 zuwa 5, Samaila ta biyu Sura 13 aya 3 zuwa 5, za mu ga labarin shi Yonadab. Ba mai hali mai kyau ba ne. Don haka idan aka ce Yonadabawa, wato haɗin kai ko haɗin gwiwa da mutanen da ba su da kirki ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kiyaye mu daga irin wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Suna cewa wannan zamani ne na yanci, wato matasa da yara yanzu sai su ce ai muna zamanin yanci, uwa ko uba bai isa ya taɓa ɗa ba, a'a kaza kaza, kowa yana da yancin kansa, kaza kaza. Wannan wauta ce. Idan muka dubi ayar haddacewar mu a yau da muka karanta daga Karin Magana Sura 13 aya 20, Karin Magana Sura 13 aya 20 ya ce, "Mai tafiya da masu hikima zai ƙara hikima, ya yi hikima, amma abokan wawaye me zai faru da shi? Sai halaka." Wannan ta bayyana sarai cewa za mu zama kamar mutane da muke cuɗanya da su. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin cuɗanya da masu tsoronsa da masu hikima a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kuna so a hallaka yaranku?
Wani karin magana yana cewa, "Nuna mini abokinka, zan gaya maka ko kai waye ne." Kaunataccen Ubangiji, a turance ana ce, "Birds of the same feather flock together", wato tsuntsaye iri ɗaya ne suke tafiya tare. Don haka idan mutum ya nuna abokinsa, bisa ga halin abokinsa za a san ko shi ma menene halinsa. Don mutum bayya nisa, halin mutum bayya nisa da na abokinsa ba. Idan yaranku suna da abokai na kud da kud, wato wanda kullum suna tare sun kusanci juna, wanda ba ‘ya'yan Allah ba ne, to ‘ya'yan naku na kan hanya na zama ganima ga Shaiɗan. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye wannan, ya buɗe idanun iyaye domin su fahimci wannan, haka kuma su kuɓuto ‘ya'yansu nan a cikin sunan Yesu, amin. Ku ware yaranku da irin waɗannan abokane nan da nan, wato marasa tsoron Allah, marasa tarbiyya mai kyau. Bari Ubangiji Allah ya ba da halin yin haka, amin. Ina da nauyin lura da ‘ya'yana a matsayin iyaye, wato abin nufi shine kamar yadda ni mai ba da sako Baba Adeboye nike da nauyin lura da ‘ya'yana, haka duk kowane wanda yake a matsayin iyaye ke da nauyin lura da ‘ya'yansa. Sa'ad da nake ƙarami, sa'ad da muke wasa tare da abokanena a waje, sai ka ga mahaifiyata ta zo tana ce mini, "Shigo ka yi nazari," wato shigo ka yi karatu. Zan ce mata, "Amma sauran yara fa suna wasa." Sai ta mayar min da martani tana cewa, "Wasu kuma ba damuwata ba ne, kai ne harkana." A yau na gode wa mahaifiyata saboda ta dage da ni, kuma ya taimake ni ga inda nike a yau. Bari mu zama ‘ya'ya inda muke gurbin ‘ya'ya, mu zama masu jin umarnin iyayenmu a cikin sunan Yesu, amin. Inda muke matsayin iyaye, mu zama masu lura da ‘ya'yanmu, muna kuma jagorance su domin su yi halayya masu kyau a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Zabura Sura 1 aya 1 zuwa 3, Zabura Sura 1 aya 1 zuwa 3 ta gaya mana cewa waɗanda suke so su sami albarka dole ne su guji wasu mutane, musamman miyagun mutane. Dole ne su nisanci kansu da fasikai, su nisanci masu zunubi, su nisanci masu izgili. Kaunatattun Ubangiji, ku gaya wa yaranku cewa idan suna son su more nasara a rayuwa, dole ne su zaɓi abokansu da kyau, su zaɓi masu tsoron Allah, su zaɓi waɗanda ba masu son tada zaune tsaye ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka a cikin sunan Yesu, amin. Abinda kawai ake buƙata don zaɓar aboki, bisa ga Karin Magana Sura 13 aya 20, wadda ita ce hada cewarmu. Karin Magana Sura 13 aya 20 ya ce abinda ake buƙata domin a zaɓi abokai shine cewa ɗan uwa ya zama mai hikima. Mu tabbatar muna da hikima, muna kuma harka da masu hikima domin mu karu cikin hikima. Ku tuna cewa farkon hikima yana cikin tsoron Allah ne. Wato idan akwai wani babban hikima da mutum yake buƙata, wadda ita ce hikima ta farko ta musamman mai mahimmanci, to shine tsoron Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu tsoronsa a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Idan waɗannan abokan ba ‘ya'yan Allah ba ne, musamman ba su tare da Ubangiji kuma su ba ‘ya'yan Allah ba ne na ƙwarai, to kada mu yarda ‘ya'yanmu su yi abokanta da irin wa'yannan mutane. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Sadarwa ba ta tsaya Akan abota ba, wato sadarwa shuɗanya bai tsaya akan abota ba. Wayar da kusan kowane yaro ke da ita a wannan zamani, wato waya na handset, babban kayan aikin sadarwa ce. Yaro dole ne ya guje wa mummunan sadarwa a wayar kuma. A matsayin iyaye, a duba irin fina-finai da kuma kallace-kallace ko majiki da suke kallo a talabishin, wato ba a na'urar handset kaɗai ba, amma har da laptop da menene, duk wani na'ura na kallo na sadarwa. Kada ku ƙyale komai, wai saboda muna cikin sabuwar zamani, zamanin da yara ma suna da yanci nasu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, maganar Allah tana kasancewa mai dacewa. Idan sadarwa mummuna ce, za ta lalata halayyarsu. Wato kaunataccen Ubangiji, mu raba ‘ya'yanmu da duk wata sadarwa da tana da muni. Duk wani mugun sadarwa, sadarwar da babu tsoron Ubangiji a ciki, mu tabbatar mun kiyaye ‘ya'yanmu daga wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an maida mu a matsayin aiki cewa a bincika abokan yaranmu da kuma irin abubuwa da suke sadarwa akan na'urorinsu da kuma kayan sadarwarsu. Kaunataccen Ubangiji, a bincika abokan yaranku da irin abubuwa da suke sadarwa akan na'urorinsu da kayan sadarwarsu. Abin nufi shine mu sa lura menene ‘ya'yanmu suke kallo a cikin na'ura, ko da talabishin ne, ko bidiyo ne, ko laptop ne, ko handset ne, menene suke kallo? Abokan nasu fa da suke ziyartar su, menene cikin wayarsu, me suke gani? Kai, wani sa'i ma zai zamanto waƙa ne, amma wani irin waƙa? Wakan fasikanci, wakan lalata da saura. Littafi Mai Tsarki ya ce bangaskiya tana zuwa ta gurin ji. Daga mutum ya fara ji sai ka ga ta ɗauke hankalinsa. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mai da hankali domin mu tabbatar ‘ya'yanmu ba su hallaka ba. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 26 zuwa 28. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 26 har zuwa 28. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Wannan ƙarshen ranar makon aiki bari ya zama ranar da za mu fita mu more ta da jagorancin Ubangiji. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fassara. Wassalam.